Kwana ya majalisa, yanzu abin da ke trending da abin da muke ciki a jihar Zamfara shine akwai wasu ƙananan hukumomi wayanda ba su da koda wakilci na permanent secretaries. Wayannan ƙananan hukumomi suna da yawa, sun shafi irin Maradun, irin Birnin Magaji, irin Gumi da sauran wurare. Ina kira ga wannan majalisa mai albarka da ta yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da a yi check and balance, sannan kuma domin a yi ensuring din unity a al'umma.
Kamar ni abun ya ba shafuwa ta a karamar hukuma ta Maradun, wanda yake yanzu muna da permanent secretary guda uku waɗanda dukansu kuma yaran ne matasa. Yau an waye gari gwamnatin nan ta yi masa ritaya, kuma sannan ba mu da ko mutum guda yanzu wanda aka mukamin permanent secretary a Maradun. Haka in ka duba a mu abun ya yi shafuwa mu, bayan waɗanda muke da su an yi masu ritaya, an saukar da su kuma an yi masu ritaya, kuma ba a sake ba wasu ba. Saboda haka yana da kyau gwamnati ta duba ta yi adalci, ta sani ba cewa an kai wuri guda ne ake gudanar da gwamnati. Bayan abubuwan da ake yi muna na an fashe ke muna kuɗin local government ba ko da su a yi amfani da su da wasu wata local government. To ya kai ko ma'aikatan da sun kai karatu, sun kai aiki, a sun kai wani bagire wanda za a bari su da wannan abu. Yau an waye gari an ce ba ku.
Lokacin da wannan gwamnati ta zo wajen rabon mukamai, particularly permanent secretaries, tsakani da Allah akwai local government din da an nuna musu akwai ɗiyan bowa da ɗiyan mowa, domin an ɗauki permanent secretary an kai Gusau aƙalla guda takwas, a daidai lokacin da wasu local government ba su da ko guda ɗaya. A mai girma kakakin wannan majalisa, kamar yadda ka sani, doka ke gudanar da komai. Sashi na 14, ƙaramin sashi na uku na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya yi nuni da cewa duk sanda gwamnati za ta yi rabon wani mukami ko wani aiki na gwamnati, akwai abin da ake cewa principle of equity and natural justice, wanda yake dole a yi rabo daidai da daidai. To tun daga lokacin aka kwashi permanent secretaries guda takwas aka kai Gusau, a lokacin da irin wurare irin su Tsafe ba su da shi, irin su Gumi ba su da shi, waɗanda ma suke da shi kuma yanzu an zo an yi wani reshuffle, an cire musu, maimakon an ma za a ƙara ne a ƙara. Saboda haka nake kira ga wannan gida mai albarka ya yi kira ga mai girma gwamna da a tabbatar da cewa an yi adalci wajen rabe-raben waɗannan mukamai, cewa muna da local government guda 14 ne a jihar Zamfara, ba local
Ina ganin bai kamata a ce gwamnati ta bijiro da abin da duk zai bata haɗin kanmu ba da daidaito tsakanin al'ummar jihar Zamfara. Idan muka lura, akwai abubuwa da dama waɗanda ake yi wanda babu daidaito, babu kuma adalci a ciki. An yi sidelining wasu ƙananan hukumomi kuma an ƙarfafa wasu ƙananan hukumomi. So bisa ga haka, jama'a, mu duba mu gani, kowace local government ƙaramar hukuma ce kuma doka ta yi ta. Kuma duk wannan mukaman akwai dokoki da kundi-kundi na aikin gwamnati waɗanda suke guiding yadda za a naɗa kowane ofisa da kuma yadda kowace ƙaramar hukuma za ta samu daidaito. Jama'a, ina adalci yake? Ina wayewa da burgewa a ce wata ƙaramar hukuma ba ta da permanent secretary, wata kuma tana da tara ko 10? Idan muka lura, babu adalci. Kuma a yau yanayin da muke ciki, kusan kowace ƙaramar hukuma tana da abin da aka buƙata, ba wai babu su ba, wasu ma they are overqualified. So idan muka lura, ko sha'anin da muke faruwa da shi na wutar lantarki, za a ga wasu ƙananan hukumomi ɗaiɗaiku kawai muke da su wanda suke da wutar lantarki. While alhamdulillah yanzu an samu farfaɗowar IGR na jihar Zamfara, kuma an samu ƙarin kaso da ake ba daga gwamnatin tarayya. So ko babu komi, ita wutar lantarki ya kamata a ci tana cikin welfare, wanda in har gwamnatin jiha ba za ta yi amfani da kuɗin ta ba, to a ɗiba cikin ƙananan hukumomi domin su ma su samu daidaito da adalci, su ma su ji cewa 'yan jiha ne kuma an mutunta su.
Da tun da aka ƙirƙiro Zamfara ba a taɓa samun gwamnatin da ta samu kuɗi kamar wannan gwamnati. Don haka maganan a ce ko babu resources ba ita ba ce. Kuma gwamnati service take rendering, ba profit organization ba ce. Service take rendering ga al'umma, Ba profit take ba, ba banki muke ba. So ko nawa za a kashewa a tabbata an yi establishing waɗannan boarding schools, an ba su tsaro domin su tabbatar da mu tabbatar da yaran mu, ɗiyan mu sun samu wannan ilimi, kada a basu baya. Dama already Zamfara baya take. So ya zama dole ga wannan gwamnati ta yi wannan, domin muna da resources kuma ba mu da wani dalili na ƙin haka.
Wadda ta tashi daga Gusau zuwa Magami zuwa Ɗan Sadau. Wannan aiki yana tafiya hawainiya. So ina son wannan gida mai albarka ya sa kwamiti wanda zai bincike a gano dalili ko sanadiyyar matsala ta gudanar da wannan aiki, me yasa wannan aiki yake tafiya hawainiya. Ɗan wayan majalisa, idan kuka lura ko muka abin da mun sani ne, wannan yankin yanki ne mai albarka, yanki ne wanda ake hitowa da kusan in ce 40 to 50% na abincin da aka noma ne jihar Zamfara. Kowa bai, duk ɗan jihar Zamfara bai neman a bashi bayani yadda aka noma tun daga Magami har zuwa yankin Ɗan Sadau. So idan muna iya tuna, mai girma gwamna ya ba da aikin wannan hanya wadda ta tashi daga Gusau zuwa Magami sometimes last year. Kuma idan muka lura, akwai ƙorafe-ƙorafe da dama da al'umma wannan yanki cewa aikin nan baya tafiya inda ya kamata, kusan ma za a ce an bashi. So wannan hanya hanya ce wadda take da matuƙar muhimmanci ga al'ummar wannan yanki da kuma jihar Zamfara gabaki ɗaya. So bisa ga wannan dalili na ga cewa ya dace da kuma muhimmancin wannan hanya da kuma irin yadda muka ga an ba da kuɗaɗe, manyan kuɗaɗe domin gabatar da wannan hanya, amma kuma har yanzu aikin nan ko 10% ba a yi ba. Kuma muna tunanin idan aka ce aiki gwamnati ta ware maƙudan kuɗi kuma an ba da su, yana ganin ya kamata a ce aiki babu kama hannun yaro. So amma so far, gaskiyar magana, babu wani meaningful progress da aka samu akan gina wannan hanya da tashi daga Gusau zuwa Magami zuwa
Fara aikin ta kamar za a yi, amma abin mamaki, a halin da ake ciki yanzu aikin gaba ɗaya ya tsaya kuma kamar sun kwashe kayansu. Wannan shi ya tayar ma mutanen wannan yanki da hankali, ganin cewa aikin an fara shi kuma an dakatar da shi. Duka-duka kowane muna ya sani tsakanin gada ta Gusau abin da ya kai ka Wanke bai kai kilomita 15 ba, amma ba a ko kai Wanke ana aikin ba, an dakatar da shi. Kuma babban matsala yanzu nan inda an ka tada hanyar babu komi sai ƙura, wanda yake har yana kai ga motoci suna yin haɗari a wannan wurin. Kuma lura da irin yawan kuɗaɗɗakin da an ka bayar, mu majalisa mun ga irin kuɗin da an ka bayar, kusan an ba da mobilization kuɗin kama ai fara aiki an bayar ga ɗan kwangila, kuma ɗan kwangila ya karɓi kuɗin ya je ya mobilize zuwa site, kuma ya kwashe kaya ne yanzu ya jaye daga site ya taya.
A mai girma kakakin wannan majalisa ta bakwai, Right Honorable Bashir Aliyu Gumi, yan uwana yan majalisa, sunana Ibrahim Tudu Tukur, dan majalisa mai wakiltar Kurma ƙasar Bakura kuma cigarin Bakura. Na miƙe tsaye ne domin a in faɗakar kan wata matsala wadda take haddaba al'ummar jihar Zamfara yanzu. A hakikanin gaskiya, sanin kowa ne inda aka fito ana kwatantawa bisa ga adalci without any marginalization. Amma a yau mun waye gari da kowane kafa, da kowane ɓangare, da kowane agency ana ƙoƙarin danniya da sa zalunci ga abin da ya shafi mukamin. Yan uwana yan majalisa, yanzu abin da ke trending da abin da muke ciki a jihar Zamfara shine akwai wasu ƙananan hukumomi wayanda ba su da koda wakilci na permanent secretaries. Wayannan ƙananan hukumomi suna da yawa, sun shafi irin Maradun, irin Birnin Magaji, irin Gumi da sauran wurare. Ina kira ga wannan majalisa mai albarka, Da ta yi kira ga gwamnatin jihar Zamfara da a yi check and balance, sannan kuma domin a yi ensuring din unity a al'ummar jihar Zamfara. Yan uwana 'yan majalisa, ina tsayawa da iya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunana Honorable Amir Ahmad Keta, member representing Tsafe West. Na miƙe ne domin in goyi bayan wannan kuduri da ɗan uwana ɗan majalisar Bakura ya kawo game da abin da ke faruwa a na civil service. I so second.
Kuma wannan majalisa mai albarka, a 'yan uwana members, sunana Honorable Muktar Nasu, dan majalisa mai wakiltar Kauran Namoda ta Arewa. Na miƙe tsaye ne domin in goyi bayan wannan kuduri da ɗan uwana a ɗan majalisa Honorable Ibrahim Tukur Bakura da ya kawo akan wannan. Na goyi baya.
Musa Nasara, ɗan majalisa mai wakiltar Maradun. Na miƙe tsaye ne domin in ba da tawa gudunmuwa game da abin da ɗan uwana mai wakiltar mutanen ƙasar Bakura gaba ɗaya ya zo da shi na neman gwamnati ta yi adalci a kan naɗe-naɗen mukamai da take yi na ɓangaren ma'aikata. To sai na ga kamar ni abin ya ma shafuwa ta a ƙaramar hukuma ta ta Maradun, wanda yake yanzu muna da permanent secretary guda uku waɗanda dukkan su kuma yaran ne matasa. Yau an waye gari gwamnatin nan duk ta yi masa ritaya. Kuma sannan ba mu da ko mutum guda yanzu wanda aka mukamin permanent secretary a Maradun. Kaga in ka duba, mu abun ya fi shafuwar mu bayan waɗanda muke da su an yi masu ritaya, an saukar da su kuma an yi masu ritaya, kuma ba a sake ba wasu ba. Saboda haka yana da kyau gwamnati ta duba ta yi adalci, ta sani ba cewa an ka yi wuri guda ɗaya ake gudanar da gwamnati. Bayan abubuwan da ake yi muna na an fashe ke muna kuɗin local government a ko da su a yi amfani da su ga wasu wata local government. To ya kai ko ma'aikatan da sun kai karatu, sun kai aiki, har sun kai wani bagire wanda za a bari su da wannan abun. Yau an waye gari an ce babu da kuɗi a cikin su. Saboda haka babu adalci a cikin wannan al'amari, amma ya zama dole wannan gida ya kira ga gwamnati ta dawo ga hayyacinta, ta yi wa mutanen ƙasar adalci domin a samu zama lafiya kuma a samu ci gaba. Saboda haka ina kira ga wannan gida da ya kira ga gwamnati da ta dawo ta gyara wannan matsala. Bayan wannan permanent secretary guda uku an musu ritaya, akwai Attahiru Sarkin Ƙaya Maradun, akwai kuma Aliyu Mai Kiwo Maradun, akwai kuma Abubakar Jafaru Maradun. Dukkan su yara ne matasa kuma waɗanda ana buƙatar aikinsu. Kamar yanzu shi Mai Kiwo yana cikin abin nan pharmacy da muke da su a Zamfara wanda babu wani wanda ke iya mai shi. Amma an waye gari an sallame shi, ma aiki gaba ɗaya mashi ritaya. Permanent secretary. Saboda haka ba Allah a kira ga gwamnati ta zo ta gyara matsalar nan, ta yi mana adalci, ta ba mu namu kwata da kuma.
Ɗan uwana 'yan majalisa, assalamu alaikum. Sunana Honorable Barrister Bashir Abubakar Masama, ɗan majalisa mai wakiltar Bukkuyum ta Arewa. Na miƙe ne domin in ba da nawa gudunmawa a wannan tattaunawa da ake yi akan magana na appointment wanda ya shafi permanent sakatarori a jiha tamu mai albarka. A 'yan uwana, ina so in jawo hankalin wannan majalisa. Tun lokacin da wannan gwamnati ta zo wajen rabon mukamai, particularly permanent secretaries, tsakani da Allah akwai local government ɗin da an nuna musu akwai ɗiyan bowa da ɗiyan mowa, domin an ɗauki permanent secretary an kai Gusau aƙalla guda takwas a daidai lokacin da wasu local government ba su da ko guda ɗaya. A mai girma kakakin wannan majalisa, kamar yadda ka sani, doka ke gudanar da komai. Sashi na 14, ƙaramin sashi na 3 na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 ya yi nuni da cewa duk sanda gwamnati za ta yi rabon wani mukami ko wani aiki na gwamnati, akwai abin da ake cewa principle of equity and natural justice, wanda yake dole a yi rabo daidai da daidai. To tun daga lokacin aka kwashi permanent secretaries guda takwas aka kai Gusau, a lokacin da irin wurare irin su Tsafe ba su da shi, irin su Gumi ba su da shi, waɗanda ma suke da shi kuma yanzu an zo an yi wani reshuffle, an cire musu, maimakon an ma za a ƙara ne a ƙara. Saboda haka nake kira ga wannan gida mai albarka ya yi kira ga mai girma gwamna Da a tabbatar da cewa an yi adalci wajen rabe-raben waɗannan mukamai, cewa muna da local government guda 14 ne a jihar Zamfara, ba local government guda ɗaya ba, kamar yadda wannan rabe-raben mukamai ya nuna cewa Gusau ɗaya aka yi mawa. Assalamu alaikum, na gode.
Dan majalisa mai wakiltar Bakura. Na miƙe ne domin in goyi bayan wannan tattaunawa muke ta hidimar permanent secretaries. So alhaƙiƙanin gaskiya muna kira ga gwamnati da ta diba, muna da local government 14, ya kamata kowace local government a ce tana da wakili matsayinta na cewa suna ɗaya daga cikin local government da Allah albarkace mu da su. So bai kamata ba a ce kowace local government a ce wagga na da wakili, wagga ba ta da wakili. To muna kira ga gwamnati da ta diba wannan abubuwa domin a yi adalci na cewa kowace local government ta samu wakilci da permanent secretary. Assalamu alaikum.
Bisa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Honorable Nasiru Abdullahi Maru, ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta Arewa. Na miƙe tsaye domin in ba da nawa gudunmuwa akan abin da ɗan uwa ya kawo a matsayin wani abu na gaugawa, wanda la'akari da wannan abu ya shahi haɗin kai, adalci da kuma dunƙulewar mu guda a matsayinmu na 'yan jihar Zamfara. Bisa ga yanayin da muke ciki na rashin tsaro da kuma na wawwace al'amura, ina ganin bai kamata a ce gwamnati ta bijiro da abin da duk zai ɓata haɗin kanmu ba da daidaito tsakanin al'ummar jihar Zamfara. Idan muka lura, akwai abubuwa da dama waɗanda ake yi wanda babu daidaito, babu kuma adalci a ciki. An yi sidelining wasu ƙananan hukumomi kuma an ƙarfafa wasu ƙananan hukumomi. So bisa ga haka, jama'a, mu duba mu gani, kowace local government ƙaramar hukuma ce kuma doka ta yi ta. Kuma duk wannan mukaman akwai dokoki da kundi-kundi na aikin gwamnati waɗanda suke guiding yadda za a naɗa kowane ofisa da kuma yadda kowace ƙaramar hukuma za ta samu daidaito. Jama'a, ina adalci yake? Ina wayewa da burgewa a ce wata ƙaramar hukuma ba ta da permanent secretary, wata kuma tana da tara ko 10? Idan muka lura, babu adalci. Kuma a yau yanayin da muke ciki, kusan kowace ƙaramar hukuma tana da abin da aka buƙata, ba wai babu su ba, wasu ma they are overqualified. So idan muka lura, ko sha'anin da muke faruwa da shi na wutar lantarki, za a ga wasu ƙananan hukumomi ɗaiɗaiku kawai muke da su wanda suke da wutar lantarki. While alhamdulillah yanzu an samu farfaɗowar IGR na jihar Zamfara, kuma an samu ƙarin kaso da ake ba daga gwamnatin tarayya. So ko babu komi, ko babu komi, ita wutar lantarki ya kamata a ce tana cikin welfare, wanda in har gwamnatin jiha ba za ta yi amfani da kuɗin ta ba, to a ɗiba cikin ƙananan hukumomi domin su ma su samu daidaito da adalci, su ma su ji cewa 'yan jiha ne kuma an mutunta su, an karrama su. So ina kira ga wannan gida mai albarka namu da ya kira gwamnatin jihar Zamfara da tsaya ta duk abin da mai yiwuwa kuma tabbatar da gaskiya da adalci da daidaito a dukkan abubuwan da ya shafi harkar gwamnati, tun daga naɗin mukaman manyan ma'aikatu, naɗin mukaman 'yan siyasa da kuma ayyukan gwamnati da kuma ayyukan raya ƙasa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Members, it is your wish to call on the Zamfara State government to balance the appointment of the permanent secretaries in line with the provision of Section 13 of the 1999 Constitution of the Federal Republic of Nigeria for the purpose of unity, which is provided in the Constitution's Section 14, subsection 3, for the purpose of unity and progress of the state. Those in support say aye.
Aye.
Those against say ayes have it. Zamfara State House of Assembly is hereby dissolved all principal officers and are referred to the Ad hoc Committee of Ethics and Privilege for investigation of alleged financial misconduct. All the special and standing committees are hereby dissolved. The House also unanimously agreed on establishment of ad hoc committees as Ethics and Privilege Committee to be chaired by Honorable Bashir Abubakar Masama, representing Bukkuyum North. Honorable Ibrahim T. Tukur, member. Honorable Nasir Abdullahi Maru, member. Ad hoc Committee of Works to be chaired by Honorable Basiru Bello Bungudu. Honorable Chairman, Honorable Mukhtar Nasir, member. Honorable Amir Ahmad, member. Secretaries will be announced later. One is from Ibrahim Tukur Bakura. Honorable Ibrahim Tukur, you can go on.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai girma kakaki wannan majalisa ta bakwai, Right Honorable Bashir Aliyu Gumi, na miƙe tsaye ne domin in gabatar da ƙuduri wanda ya shahi sake buɗe makarantunmu na kwana domin ci gaba da harkokin ilimin jihar Zamfara.
Any secondment? Honorable Mukhtar.
Kuma shugaban wannan majalisa, yan uwana members, sunana Honorable Mukhtar Nasir, dan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa. Na miƙe tsaye ne domin in goyi bayan ƙudurin da ɗan uwana dan majalisa Honorable Ibrahim T. Tukur Bakura ya gabatar akan buƙatun neman goyon bayan buɗe wannan makarantu na boarding school. Assalamu alaikum.
Mai girma kakakin majalisa, yan uwana yan majalisa, a sunana Ibrahim Tudu Tukur, Honorable Ibrahim Tudu Tukur, Cigarin Bakura, dan majalisa mai wakiltar Kurma ƙasar Bakura da kewaye a jawar majalisar dokokin jihar Zamfara. Yan uwana yan majalisa, na miƙe tsaye ne domin gabatar da wannan ƙuduri na sake buɗe makarantunmu na kwana a jihar Zamfara. Yan uwana yan majalisa, sanin kowa ne makarantun da ke gare mu tsawon shekara da shekaru suna rufe, a inda wannan ya haifar mana da koma baya ga abubuwan da na shahi ilimin al'ummar jihar Zamfara. Yan uwana yan majalisa, na miƙe tsaye ne domin mu gabatar da wannan kuduri da neman gwamnatin jihar Zamfara da akalla ta buɗe makarantu ɗaya-ɗaya ga kowane senatorial district da ke gare mu domin su kasance makarantun boarding, ko kuma a kasance duk wani wuri inda ake da higher institution wadda har yanzu makarantunsu da student ɗinsu suna nan kuma ana ba su tsaro, a yi amfani da wannan dama a buɗe makarantun sakandare ga wayannan wurare. Yan uwana 'yan majalisa, na yi wannan kira ne domin hawa yau muna da State University Talata Mafara, muna da Polytechnic Talata Mafara, duk ɗalibai suna ciki. So ina kira da a haɓaka tsaron shi ma makarantun secondary school, aƙalla a saman masu da isasshen tsaron da yaran mu za su ci gaba da karatu. Haka wazalika a Ƙauran Namoda muna da Federal Polytechnic tana nan kuma ana ci gaba da karatu. Zaya ko irin technical Ƙaura a buɗa ta za akwai boarding ɗin da ake saboda muhimmancin da ke boarding. Hawa yau a Gusau akwai buƙata saboda akwai Federal University ga sunan, akwai Zakas da sauran makarantu suna existing. Therefore, security inda an ka ba da ana ci gaba da wannan karatu. Hawa yau a gwamnatin jiha a buɗe wayannan boarding ɗin da ke cikin metropolitan domin mi? Domin mahimmancin da ke ga ilimin boarding. Yan uwana majalisa, ya kamata ku sani cewa boarding school tana da abubuwan da ta bambanta da day school. Hawa yau ingantaccen ilimin da ake samu da kuma abin da ake so a haɓa kai na unity na ɗalibai, wannan ya hito daga Bakura, wannan ya hito daga Maru, wannan ya hito daga Ƙaura, wannan ya hito daga Bukkuyum, wannan ya hito daga Tsafe, wannan ya hito daga Maradun, boarding school ɗaya ka iya haɗa su domin a yi ensuring in unity and progress na jihar Zamfara. Amma idan muka duba a yau ba mu da wannan unity ɗin. Yan uwana yan majalisa, sanin kowa da shekarun na wuce tun daga bakin 60s, 70s, 80s, 90s har zuwa ga ƙarni na 2020, da ba a samu da boarding schools ba, da wasu daga cikin mu nan ne gaba su karatu.
Sannan kuma akwai abubuwan da ke da muhimmanci irin extra curricular activities da kuma hidden curriculum. Ana boosting nashi ne through boarding schools. Ba wai kawai yaro ya je ya dawo ba, akwai commitment na haɗuwa da peer groups wayanda suna taimakawa wurin inganta da ilimin shekarar ƙarshe. Yan uwana majalisa, kada gwamnati ta laɓe da abubuwan da ake cewa da kuma ganin cewa ba za ta iya ba da abinci ba. Ina son a sani wannan abun yana da muhimmanci sosai, kuma yana taimakawa ga uwayen yara cikin tsananin da ake ciki. Ina ganin abin ya kawo ƙasa a gwiwa ga abin da ya shafi ilimin jihar Zamfara yanzu. Na ɗai, uwaye wallahi wasu ba za su iya ci da yarsu, amma ya akwai boarding school ɗin nan kamar encouragement. Yaran da aka gare ka sun tafi boarding school, an rage ma kai ba da ciyarwa, sannan kaga ta taimaka ta hanyar rage poverty ɗin da ke cikin. Kuma at the same time kuma ana ci ana ilmantar da ɗanka, ana kula da shi da tanadin da gwamnati ta yi. Yan uwana yan majalisa, a yau mun rasa wannan inda muke witnessing din poor enrollment in secondary schools da kuma poor abin da ake cewa retention. Ba mu da retention mai kyau, ba mu da enrollment mai kyau, kuma wannan ya haifar da yaran mu na yawo here and there, wanda a nan ne kuma wata gaba ta insecurity za ta iya kuma haihuwa. Yan uwana yan majalisa, ina kira gare ku wannan ƙudurin da ku yi hoɓɓasa na ganin cewa mun yi kira ga gwamnatin jiha da aƙalla a yi ƙoƙari in each senatorial zones ko kuma da duk garin da adda higher institution, a tabbatar da an buɗa wayannan makarantu na boarding, kuma a yi ƙoƙari jami'an tsaron da an gare mu a inganta da su, a ƙara su, a tsare mana yaranmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Dan majalisa mai wakiltar Bungudu ta Yamma. Na miƙe tsaye ne domin in ba da ta gudunmuwa kan abin da ɗan uwana ya gabatar. So a Zamfara mun tsinci kanmu cikin wani hali, wanda kuma wannan abu na ɗaya daga cikin abubuwan da ka ƙara tayar da uwayenmu hankali, diba da a ce duk Zamfara yanzu kusan shekara 2 na wannan gwamnati a ce ba mu da boarding school. So ya kamata gwamnati ta diba da cewa babu inda za a zanna a ce ba boarding school a Zamfara, a ce zone wanga da Allah albarkace mu da shi uku, a ce muna da irin, in muka diba Ƙaura ana iya boarding school guda biyu, in muka dawo Gusau ana iya cewa irin makarantar mata nan WATC a ce a yi boarding school ta mata, irin Science Gusau sai a yi boarding ta ainihin cewa an yi boarding a nan. Idan muka koma Zamfara ta Yamma, irin a ce Mafara akwai boarding school ta mata. Ya kamata a ce wannan makaranta muna kira gwamnati a tabbatar da ita. Irin Unity Kwatarkwashi, diba da yanayin tsaro da muka tsinci kanmu, su muna kira ga gwamnati da babban murya, don muna cikin takaici yau a ce Zamfara ba mu da boarding school. Su muna kira ga gwamnati da ta dibi wannan abu, ta diba yanayin da muke ciki, na kuma cewa a rage wasu raɗaɗi, diba da cewa yau wani wallahi bai iya ci da iyalai. Idan gwamnati ta buɗe boarding school, wannan abun zai sa ya samu sauƙi ga rayuwar shi, diba da yanayin da muka tsinci kanmu, uwayenmu za su riƙa tashi yau wannan da ɗaya, biyu, uku, huɗu. Idan aka ɗauke su aka kai su boarding school, wallahi ya san cewa gwamnatin nan ɗaya wurin ta taimake shi. Muna kira ga babban murya ga gwamnati cewa ta diba, kuma muna kira da babban murya na cewa a buɗe boarding school waɗanda ƙwara uku domin mutanen su samu sassauƙi, domin ba komi a gwamnati ba, dibawa da cewa al'umma za ta zaɓi gwamnati da dan ta samu sauƙi. Dimokuraɗiyya, abin da aka dimokuraɗiyya cewa al'umma su to su shigo cikin su samu sauƙi. To muna kira ga gwamnati ta dibi wannan abu na cewa a diba a boarding school ɗin nan guda uku. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Dan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Kudu kuma a minority leader. Na miƙe ne domin in ba da nawa contribution game da wannan motion da Honorable Ibrahim Tukur ya gabatar, wanda yake na da matuƙar muhimmanci. Wato, Mr. Speaker, ya zama dole a yi kira ga wannan gwamnati ta jihar Zamfara ƙarƙashin Gwamna Dauda Lawal Dare domin ya dubi wannan matsala. Saboda tun da aka ƙirƙiro Zamfara ba a taɓa samun gwamnatin da ta samu kuɗi kamar wannan gwamnati. Don haka maganan a ce ko babu resources ba ita ba ce.
Kuma gwamnati service take rendering, ba profit organization ba ce. Service take rendering ga al'umma, ba profit take ba, ba banki muke ba. So ko nawa za a kashewa a tabbata an yi establishing waɗannan boarding schools, an ba su tsaro domin su tabbatar da mu tabbatar da yaran mu, ɗiyan mu sun samu wannan ilimi, kada a basu baya. Dama already Zamfara baya take. So ya zama dole ga wannan gwamnati ta yi wannan, domin muna da resources kuma ba mu da wani dalili na ƙin haka. So a yi kira ga mai girma gwamna da hankalin shi ya dawo domin a tabbata a yi wannan gyara ake. In ka shigo, dole sai ka ɗauko kowane sassa. In ka zama lopsided, ka ɗauki wani ɓangare ka wani ɓangare, ba a yi komai ba. Dole sai ka ɗauko can, ka ɗauko can, ka ɗauko can. Aiki ne ka ce za ka iya, kuma mutane sun baka amana, sun baka, to dole ka yi iya ƙoƙari. Don haka a yi kira ga gwamna, hankalin shi ya dawo, ya yi abin da aka ga wannan matsala ta education. Muna da matsala, muna da matsala ta education a Zamfara ko can da, balle yanzu. So dole ne a tabbata an yi establishing wannan boarding school kuma a ba su tsaro. In ya kama a yi recruiting more 'yan sa-kan da za su tsare waɗannan makarantu, ana ba su albashi da allowances da feeding domin yaran mu su zo su yi wannan karatu. In ba haka ba, da yawa ba za su iya mayan karatu because ba su iya koci da ɗaya saboda yanayin da aka ciki. So ya zama dole a yi wannan, don ba riba muke nema ba, riban mu gina al'umma shine riban mu. Na gode.
Government to open all boarding secondary school in our three senatorial zones. Those in support say aye.
Aye.
Yes, say nay. Ayes have it. We have one more motion from Honorable Nasir Abdullahi Maru.
Sunana Honorable Nasiru Abdullahi Maru, ɗan majalisa mai wakiltar Maru ta Arewa. Na miƙe tsaye ne domin gabatar da wannan ƙuduri mai mahimmanci ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Maru, wanda ya shahi Maru ta Kudu, yankin Ɗan Sadau. Yan uwa majalisa, ina gabatar da wannan ƙuduri domin wannan gida mai albarka ya sa a yi bincike a kan tahiyar hawainiya da aikin ko sakin gina aikin hanyar da ta tashi daga Gusau zuwa Magami zuwa Ɗan Sadau. Yan uwa majalisa, na miƙa wannan ƙuduri. Assalamu alaikum.
A hakin majalisa ta bakwai, yan uwana yan majalisa, sunana Ibrahim Tukur, Cigarin Bakura. Na miƙe tsaye ne domin in goyi bayan ƙudiri bisa ga muhimmanci ne wanda ɗan uwana a Nasiru Abdullahi Maru ya gabatar.
Muhimmancin wannan hanya wadda ta tashi daga Gusau zuwa Magami zuwa Ɗan Sadau. Wannan aiki yana tahiya hawainiya. So ina son wannan gida mai albarka ya sa kwamiti wanda zai bincike a gano dalili ko sanadiyyar matsala ta gudanar da wannan aiki, me yasa wannan aiki yake tafiya hawainiya. Yan uwa majalisa, idan kuka lura ko muka abin da mun sani ne, wannan yankin yanki ne mai albarka, yanki ne wanda ake hitowa da kusan in ce 40 to 50% na abincin da aka noma daga jihar Zamfara. Kowa bai, duk ɗan jihar Zamfara bai neman a bashi bayani yadda aka noma tun daga Magami har zuwa yankin Ɗan Sadau. So idan muna iya tuna, mai girma gwamna ya ba da aikin wannan hanya wadda ta tashi daga Gusau zuwa Magami sometimes last year. Kuma idan muka lura, akwai ƙorafe-ƙorafe da dama da al'umma wannan yanki cewa aikin nan baya tafiya inda ya kamata, kusan ma za a ce an bashi. So wannan hanya hanya ce wadda take da matuƙar muhimmanci ga al'ummar wannan yanki da kuma jihar Zamfara gabaki ɗaya. So bisa ga wannan dalili na ga cewa ya dace da kuma muhimmancin wannan hanya da kuma irin yadda muka ga an ba da kuɗaɗe, manyan kuɗaɗe domin gabatar da wannan hanya, amma kuma har yanzu aikin nan ko 10% ba a yi ba. Kuma muna tunanin idan aka ce aiki gwamnati ta ware maƙudan kuɗi kuma an ba da su, yana ganin ya kamata a ce aiki babu kama hannun yaro. So amma so far, gaskiyar magana, babu wani meaningful progress da aka samu.
Akan gina wannan hanyar da tashi daga Gusau zuwa Magami zuwa Ɗan Sadau. So ina amfani da wannan dama yi kira ga wannan gida mai albarka, yi kira kuma ga 'yan majalisa masu albarka su sa bakinsu, kuma a kafa kwamiti wanda zai yi binciken gina wannan hanyar da tashi daga Gusau zuwa Ɗan Sadau domin a gano me matsalolin da suka hana a yi wannan aiki yadda ya kamata. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Mai girma shugaban wannan majalisa, masu girma 'yan uwana 'yan majalisa, suna na Honorable Faruk Musa Dogara, ɗan majalisa mai wakiltar Maradun ta ɗaya. Na miƙe tsaye domin in ba da tawa gudunmuwa ga abin da ɗan uwana Honorable Nasiru Abdullahi Maru ya gabatar game da matsala da ake fama da ita wajen gudanar da aikin hanya daga Gusau zuwa Ɗan Sadau. Wannan hanya dai, kamar yadda muka sani, hanya ce mai tsawon kilomita 100, kuma ba hanya ce wadda a sabuwa ba, tana da gada, tana da komi nata. Ana son a gyara ta, a cire ta, a sake mai da ita sabuwa. So duk da lura da ganin hanyar an fara aikinta kamar za a yi, amma abin mamaki, a halin da ake ciki yanzu aikin gaba ɗaya ya tsaya, kuma kamar sun kwashe kayan. Wannan shi ya tayar ma mutanen wannan yanki da hankali, ganin cewa aikin an fara shi kuma an dakatar da shi. Duka-duka kowane muna ya sani, tsakanin gada ta Gusau abin da ya kai ka Wanke bai kai kilomita 15 ba, amma ba a ko kai Wanke ana aikin ba, an dakatar da shi. Kuma babban matsala yanzu nan inda an ka tada hanyar babu komi sai ƙura, wanda yake har yana kai ga motoci suna yin haɗari a wannan wurin. Kuma lura da irin yawan kuɗaɗɗakin da an ka bayar, mu majalisa mun ga irin kuɗin da an ka bayar, kusan an ba da mobilization kuɗin kama ai fara aiki, an bayar ga ɗan kwangilar, kuma ɗan kwangilar ya karɓi kuɗin, ya je ya mobilize zuwa site, kuma ya kwashe kaya ne yanzu ya jaye daga site ya taya. Wannan abun, mai girma Speaker, 'yan uwana 'yan majalisa, ya kamata a ce kwamitin nan da aka kafa na ad hoc ya tabbatar da ya duba wannan matsala. Na farko, ya tabbatar da ya san menene an ka ba ɗan kwangilan nan, waɗanne yawan kuɗi ne aka ba ɗan kwangila domin ya fara aiki. Sannan a duba a gani wani percentage ɗan kwangilan nan ya kai yanzu kuma ya dakatar da aiki. So yana da kyau bisa ga duba a abin da muke son mutane su sani, kwangila hanyar nan da aka bayar, kowace kilomita tana kan kuɗi naira miliyan 820, domin kilomita 100 ne, kuma kilomita 100 nan an ba da su a kan naira biliyan 100, miliyan 80, biliyan 820. Saboda haka kowace hanya ta kusa kai kilomita guda, ta kusa kai biliyan guda, don tana kan kuɗi naira miliyan 800 da miliyan 20. Saboda haka 'yan uwana 'yan majalisa, dole ne a bincika a gane shin wannan aikin da an ka bayar, meye matsalar da yasa aka dakatar da shi. Sannan shi kuɗin da an ka bashi da ya dakatar da aikin, ya mai da su as of treasury, asusun gwamnati, tunda bai iya yin aikin. To dole ne kwamitin da zai wannan aiki ya tabbatar da ya gano wannan, kuma ya tabbatar da ya kawo mana rahoto domin mu ɗauki mataki na gaba. A su gayyato Ministry of Works ta zo ta yi bayani gabansu a menene a dalilai da aka dakatar da aiki, sannan nawa aka ba ɗan kwangila, sannan ina ɗan kwangila. Saboda haka, kamar yadda muka sani, mun san matsalar wannan gwamnati, ba ka samun ɗan kwangila na gida komi ƙwarewa ta yi a bashi ko da gina matsayi, sai dai a ɗauko mutane daga waje su zo su yi aiki. Saboda haka ba mu ma san wane ne ka aikin ba. To yana yiwa dole ne a san wane ne ke aikin kuma ya yake yin aikin. Dan uwana majalisa, da wannan nake kira gare ku a tabbatar da kwamitin nan ya yi bincike, ya gano musabbabin dakatar da aiki da kuma adadin yawan kuɗin da aka ba ɗan kwangila da kuma ingancin aikin da ya fara, yana da inganci ko bai shi. Na gode, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Muna fuskanta yanzu yanayi na damuna. Wannan hanya da ta tashi daga Gusau zuwa Ɗan Sadau, muna kira ga wannan gida da a gayyato kwamishina na Works Ya bayyana a wannan majalisa, ya zo ya mana bayanin wannan hanya, diba da yanayin da wannan yanki suke ciki. Wannan yanki yana ɗaya daga cikin yanki wanda al'ummar jihar Zamfara ka alfahari da shi wurin noma, diba da yanayin da ake ciki. Yanzu muna fuskantar lokaci na damana za mu shiga. An waye gari wannan hanya in an ka ce an yi ruwa, wallahi wasu ba su samun damar su hito domin su gudanar da hidimominsu na yau da kullum. So muna kira ga wannan gida a gayyato kwamishina na works ya bayyana a wannan chamber, ya zo ya yi mana bayanin inda aka kwana akan wannan aiki, domin wannan contract an ba da ita kusan almost a year, amma babu wani aiki da muka ga an yi. In ka bi hanyar farko daga nan gidan ruwa, za ka ga an share ka wadda gaske, amma ba ka cin kilomita 5 daga cikin wannan wuri da aka ce an ba da kwangila domin mutane su ga cewa an zo an yi, amma an ɗauke hankalin mutane domin cewa su ga farkon abun an ɗauki aikin ka wadda gaske. Da ka shiga kan ita gari za ka ga abun nan yadda yake yana nan. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Prime Minister, suna na Honorable Ali Ahmad Kundala, ɗan majalisa mai wakiltar Talata Mafara ta Kudu. Da farko dai zan fara jinjina ma mai girma gwamna game da wannan ƙoƙari da ya na awarding wannan aiki, domin tun 2011 ina majalisa na san mun yi ta yunkuri saboda sanin mahimmancin wannan yanki na noma da suke da kiwo da dukiyar da ke hitowa daga wannan wuri. So mun yi ta ƙoƙari na sa wannan aikin hanya, amma Allah bai kaddara ba, duk da ana taɓowa, a taɓo na, a taɓo na, Allah bai sa da layi ya kai gare su ba. Amma yanzu mai girma gwamna ya zaƙulo wannan wuri mai muhimmanci ya saka shi, kuma aka yi awarding wannan contract. Wanda yake gaskiya ba za mu so a ƙara wannan gwamnati ba a ƙara wannan hanya ba, domin muhimmancin ta gare mu. Kuma tun da ake ba da aikin hanya, ban taɓa ganin aikin hanyar da ya yi tsada kamar wannan aikin hanya ba. Amma duk da haka ni ban damu ba inda za a yi aiki a ƙare shi. In ba aikin da aka bayar Bello Bara'u ba, wanda yake kowace kilomita ta yi 1 billion. So babu, wannan shine na biyu ga tsada. Amma babban damuwarmu shine yana iya yiwuwa mai girma gwamna bai da labarin abin da ke faruwa, domin su wanda suka kawo ɗan kwangilan wurin shi sun yi kashe mu raba ɗan kwangila. An ba da, an yi mobilization, sun raba kuɗi, sun kwashe, sun ce don na san shi mai girma gwamna mai arziki ne, ban tunanin yana jiran wannan kuɗi a raba a bashi. Kowa ya san mai girma gwamna mai arziki ne, ba wai Zamfara ba, duk ƙasa. To amma waɗanda ya sa tsakani sun yi kashe mu raba, an raba kuɗi a wani kuma ƙila shi hankalin shi bai zo wurin ba. To da mu da shi Allah ya ɗora mana alhaki na bin kadin dukiyar al'umma. Don haka ya zama dole wannan majalisa ta kira mai girma gwamna ya kula, kuma ya kira wannan ɗan kwangila a gano shin kuɗin da aka bashi on what percentage ya kwashe kayan shi ya bar site. Daga nan zai yi mashi bayanin wanda ya ba kuɗin. Su waɗanda suka kawo shi sun san abin da suka amsa, kuma mu mun sani. In ba haka bai yiwa a ce kilomitar da aka yi 150 million. Ko da muka zo gwamnati 2011, 100 million, 90 million, ta kai 120 muka bari. Matawalle ya zo 120, 130, 150. Yau a ce an ba da kilomita 820 million. Per kilomita 820 million, kuma an zo an fara aiki an kwashe kaya. Kai ka san akwai wani abu. Don ko shinhiɗa kuɗin nan za a yi har Ɗansadau suna zuwa. A shinhiɗa su har Ɗansadau mota ta riƙa hawan su, wallahi suna zuwa. Don haka mai girma gwamna ya kula, ya gane akwai wani abu ciki, kuma ba za mu yarda ba, don rantsuwa muka yi domin mu kare al'umma da muka wakilta, kuma ba za mu yarda ba wallahi. Na gode.
Which committee are we going to refer this issue?
Ad hoc committee.
Okay, ad hoc committee.
Yes.
So,
On works.
On works.
After all your contribution, my dear respected members, is it your wish to call on the Ministry of Works to appear before the ad hoc committee to explain on the progress of ongoing construction?
Of Gusau and Dansadau. Those in support say aye. Aye. Those against say nay. Ayes have it. Adjournment.
Abinda muke da shi ga order paper ɗinmu mun kammala shi, kuma alhamdulillah mun kammala shi lafiya ƙalau. Saboda haka, bisa ga wannan dalili, ina kira ga wannan gida mai alfarma da ɗaga wannan zama sai gobe da ƙarfe 10 insha Allah. Na gode.
Sai ne domin in goyi bayan kudirin da ɗan uwana Honorable Faruk Musa Dosara ya kawo domin ɗage wannan zama sai zuwa gobe da misalin ƙarfe 10 na safe idan Allah ya kai mu. Na goyi baya.
اللهم صل على سيدنا.